Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Da ya bar wannan batutuwa a rufe, da lallai ya rage wa jam'iyyar APC credit, saboda yanda ake zargin Bola Tinubu baya samar da ayyukan raya ƙasa a arewacin Najeriya.
Wannan ba abin birgewa bane, ba wani abin farin ciki bane. Duk wannan abin tsinken da mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya muku.
Malam baya ɗage a siyasa, sannan ba ɗan wawura bane shi, ba handama, ba babakere.
Ba wata gwamnati da ta cutar da harkar ilimi irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Bayan dawowar turbar demokradiyya a wannan rana, tuni al'amuran mulki suka fara dawowa daidai a jihar Rivers. Tun da safiyar Alhamis ɗin nan dai al'ummar jihar, musamman ma masoya gwamna Siminalayi Fubara, suka yi dandazo a bakin gidan gwamnatin domin taro. Sai dai kuma ba hango shi ba, hasali ma ba shiga ofishinsa a wannan rana ba. To amma a gefe guda, ita kuwa majalisar dokokin jihar ta Rivers ta gudanar da zamanta a yau ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Martin Amaewhule. Har ma majalisar ta buƙaci gwamna Fubara ya fara shirin gabatar mata da sabbin kwamishinonin da zai naɗa waɗanda za su taya shi aiki, da kuma batun gabatar da sabon kasafin kuɗin jihar na Rivers. Gabanin jin yadda za ta kaya dai, tun a baya an hango yadda 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki kan yankin arewacin ƙasar nan ke wani ƙorafi dangane da yadda ake mayar da yankin koma baya tare da shatale kafafuwan yankin a batun gudanar da ayyukan raya ƙasa wanda ya kamata ce sun zo daga gwamnatin tarayya. Kalaman da ake ganin sun fi tayar da hazo kan batun na arewa su ne na ƙungiyar tuntuɓa ta arewa wato ACF, sai kuma na jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ya yi a baya-bayan nan. Wannan dai ta sanya mabiya gwamnatin tarayya da ma ahalin jam'iyyar APC fitowa tare da baiwa kai kariya ta hanyar fito da ayyukan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi wa arewacin ƙasar nan. Hatta a jiya ma dai, yayin ƙaddamar da aikin saka wutar lantarki mai amfani da hasken rana a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, an jiyo shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai kuma ɗan majalisar tarayya na Bichi, Honorable Abba Bichi, na zayyano wasu ayyukan da shugaban ƙasa ya yi wa yankin arewacin Najeriya, musamman ma a jihar Kano. Sai dai waɗancan kalamai dai sun sanya mabiya APC Kano, musamman ma da hadimin tsohuwar gwamnatin Ganduje Honorable Abdullahi Gwaza, yake cewa Honorable Abba Bichi ya yi abin a yaba masa.
A jiya na yi kwanan farin ciki yanda na ji Injiniya Abba Kabir Bichi ya kaddamar da katafaren aikin samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana a asibitin Aminu Kano. Domin a satin da ya gabata rahoto ya nuna cewa hukumar 'yan sanda ta kawo ƙarshen turka-turka tsakanin hukumar KEDCO da hukumar asibitin Aminu Kano, wanda hatta kai hukumar KEDCO ta yanke wutar asibitin Aminu Kano, wanda wannan ya jefa marasa lafiya da masu jiya cikin tashin hankali. To alhamdulillahi, Injiniya Abba Kabir Bichi ya kawo ƙarshen wannan matsala, domin hukumar asibitin Aminu Kano sun yi ƙorafi da cewa hukumar KEDCO tana rubuto musu bil wanda akalla ya kai adadin naira miliyan 100 a iya wata ɗaya, wanda suna shan wahala wajen matsar kuɗaɗen nan daga hannun marasa lafiya su biya wannan kuɗin wuta. To wannan asibiti yanzu zai dinga aikinsa cikin sauƙi saboda wannan wuta ta sola da Abba Kabir Bichi ya samar a wannan asibiti. Sannan bai tsaya iya nan ba, ya yi alkawarin dawo da asibitin kansa na Giginyu ƙarƙashin gwamnatin tarayya domin ya dinga aiki daidai da zamani kuma al'umma su dinga samun ayyukansa cikin sauƙi. Wannan ya nuna kishin ƙasa da kishin al'umma. Baya ga haka kuma yi alkawarin samar da emergency unit na zamani a dai asibitin Aminu Kano. Sannan Injiniya Abba Kabir Bichi sai jiya yake bayyana cewa ya an tayo kuɗaɗe sun kai biliyan 20 domin samar da inganta harkar lafiya da kuma samarwa da marasa lafiya ayyuka cikin sauƙi, wasu ma kyauta a asibitin Aminu Kano. Da ya bar wannan batutuwa a rufe, da lallai ya rage wa jam'iyyar APC credit, saboda yanda ake zargin Bola Tinubu baya samar da ayyukan raya ƙasa a arewacin Najeriya. To ai wannan ayyuka da Injiniya Abba Kabir Bichi kawai ya samar a fannin lafiya sun ishe mu kamfen na jam'iyyar APC a jihar Kano. Wannan ayyuka sun tabbatar mana da Injiniya Abba Kabir Bichi shugaba ne abin misali, kuma shugaba ne da ya cancanta al'umma su yi gurfane a gabansa domin roƙarsa ya fito musu takara a kowane irin mataki, domin ayyukansa ya nuna yana yi ne dan Allah ba dan buƙatarsa ta siyasa ba, musamman in kai la'akari da irin ayyuka managarta ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren hanyoyi da ba da tallafin karatu na gida da na ƙasashen waje da ba da ayyukan yi ga matasa. Wannan shi ya tabbatar da nagartar.
To amma Honorable Abdullahi Gwaza yana cewa san barka ne gabar da hadimin gwamnan Kano Honorable Alhaji na Goda ke cewa wai ina kudan yake ma ballantana romansa.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano tare da shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Naji Abba Bichi ina ta soki burutsu, yana ta maganganu na cewa sun kawo wutar lantarki mai zaman kanta a asibitin Aminu Kano, za su sanwa ma asibitin Murtala. To wannan ba abin birgewa bane, ba wani abin farin ciki bane. Duk wannan abin tsinken da mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya muku na cewa APC ba ta yi wa arewacin Najeriya aiki, ba ta yi mata adalci, an ha'ince ma. To shine zaka zo kana cewa wai kun zo za ku kawo wuta. Wutar da za ku kawo me amfanin ta? Kun hana mutane aikin yi, mutane suna cikin musifa da bala'i. Kuma wannan ma wutar da kuka kaba dan Allah kuka kaba dan magana Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ce. Ya kamata ku ji tsoron Allah a Babuci, ku rinka yin abin da ya kamata wanda Allah zai ji daɗi ya munna da ku, talaka ma su farin ciki da ku. Amma ku zo kuna maganganu da ku kanku kun san abin da kuke faɗa. Ya kamata ku yi wa ƙasa adalci, ku yi wa jiha adalci. Wannan abin da kuka yi mu ba burge mu kuka yi ba. Maganar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya muku, injiniya, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, shugaban talakawa na duk duniyan nan, shine yasa kuka tsorata, kuka razana, kuke yin aiki na babu gaira babu dalili, ba ma dan Allah ba. Allah kuma yasa wannan aikin da kuke yi za a haɗa shi akan lokaci, ba siyasa kuka zo ku yi mana da shi ba. Karfa ku zo ku yi mana siyasar dan wanzam. Kai ma Sunusi dan Maji Daɗi, na ji ka kana wannan zance, kana cewa wai gwamnatin Ganduje, saboda nasarar da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu ta cewa yara sun yi ilimi, an yi farin ciki, an ji daɗi, mutane suna yin addu'a. Ka ce wai gatan da kuka yi wa ilimi shi yasa mai girma gwamnan jihar Kano wai ya zo har aka samu ake yin wani abu wanda aka ce mun zo na ɗaya a Najeriya gaba ɗaya. Idan Ganduje ne ya turo ka, tare da dukkanin girmamawar da nake musu, lokacin da kuke kan kujera duk makarantar da take ta bodin sai da kuka kulle ta, makarantun School for Islamic Study 44 sai da kuka kulle, makarantu na koya sana'a sama da 20 da wani abu sai da kuka kulle. Amma Sunusi Maji Daɗi, wai ka zo kana cewa wai nasarar taku ce ta Ganduje.
Da yake kalaman na Honorable Alhaji na Goda ya gangaro da mu batun nasarar da jihar Kano ke kan gaba wajen samun nasarar jarabawar kammala sakandare, ya sanya zakin hamayya Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa waccan nasara ba ta da alaka da tsarin gwamnatin Kano.
Ba a yi gwamnati wadda take cike da propaganda da kama karya irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa fasa ganewa sai gwamnatin jam'iyyar APC, wanda da propaganda ta kafu da kuma haka za ta gama. Yanzu na ga suna buga ƙirji tare da yan kukuma su wai jihar Kano ta yi fice wajen kan harkar jaraba NECO. Wannan gaskiya ne, amma ina tabbatar maka wannan harkar jaraba dole a gode iyayen yara, ya faru ne bisa jajircewa iyayen yara, amma ba wata gwamnati da ta cutar da harkar ilimi irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. In a wajen jihar Kano yake, zo jihar Kano ka kalubalanci wannan gwamnatin, ka ga yadda ajujuwa suka lalace aka cutar da su. Bi misali, wannan garin propaganda ta ce ta ɗauki malamai sama da 5,600, ko mutum shida ban gani ba. Ta ce ta ɗauki masu gadi sama da 7,000, ko mutum bakwai ban gani ba. Da ke da ita su yadda da ni, wata makaranta a Fage saboda rashin masu gadi sai da aka kai ta ƙasa aka ragargaje ta aka sace rodin. Me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da propagandar harkar kwangila? Kuka kalubalanci gwamnatin Ganduje, wane ne gwaggo su suke kwangila da waye? Yau ana zargin sun fitar da kwangila ba bisa ka'ida ba sama da biliyan 1.17 gwari-gwari saboda ɗan ƙauye ɗan uwana miliyan 1,017. Me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da zargin ku? Haka ake zargin ku, kun wawuran mana sama da biliyan 2, kun je safura kun karɓo certificate, wanda ina tabbatar ma zargin da muka yi, wanda in ka tambayi Rabi'u Suleiman Bichi, me za ku ga al'ummar jihar Kano? Kaga a harkar kwangila ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Sheikh an wuce sa'a a harkar ciyar da lokal gamman da ilimi da ba wa ma'aikata haƙoƙinsu, na wuce sa'a. Me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin ku, wadda maslahar mutumin jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan daga siyasar gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Ko da dai tuni wasu mabiya wancan tsarin irin su jakadiya Sardaunan Kano Hajiya Zainab Gwale ke cewa nan ba da jimawa ba jam'iyyar PDP za ta ƙara ɗaukar saiti, musamman ma da ta ce tana da waɗanda za su kai ƙasar nan ga gaci, musamman ma aka tsaye da Malam Ibrahim Shekarau a matsayin shugaban jam'iyyar ta PDP.
Magana muke ta 'yan takarkaru guda biyu nagartattu wanda suka damu da al'umma Arewa, suka damu da jam'iyyar PDP ta ci zaɓe. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, ɗan sarki, ɗan majalisar Sarki shine muke da buƙata, Allah ya sahale masa ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. A sama kuma muna tallan Goodluck Ebele Jonathan mai nasara a matsayin shugaban ƙasa. Idan ka juya hannunmu na dama kuma.
Kafin a juya, Sardauna ya sarar da takararsa ta shugaban ƙasa.
Malam Ibrahim Shekarau ya gaya maka ina takarar shugaban ƙasa? Ai malam baya ɗage a siyasa, sannan ba dan wawura ba ne shi, ba handama, ba babakere. Malam al'umma ne a gaban sa, arewa ce ta dame shi. Shugabancin jam'iyya Malam Ibrahim Shekarau muke masa buƙata, Allah ya tabbatar da shi a kansa, jam'iyyar PDP. Idan ka juya, Goodluck Ebele Jonathan shine ɗan takararmu na shugaban ƙasa 2027. Hannunmu na dama kuma akwai Kauran Bauchi. Bala Kauran Bauchi shine za a ɗauko a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya 2027.
Ai kwa bari a yau tukunna, ku bari ma ya fara zama shugaban jam'iyyar shi Malam Shekarau ɗin mana.
Mu da muke da jarumai sahihai abokanan tafiya irin su mai girma Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya mana tsangaya a jihohin Arewa 19, ita 'ya'yan su tafi makarantar allo. Mu da muke da Malam Ibrahim Shekarau nagartacce, mai haƙuri, mai juriya, mai ganin girman mutane. Malam Ibrahim Shekarau kyakkyawan jagora. Mu da muke da sahihan 'yan siyasa a cikin jihar Kano, mu zaka ce mana mu jira sai lokaci yayi, bayan mun san lokacin yayi duk za mu karkaɗe wannan ƙarya mu dasa gaskiya insha Allah.
Amma rigimar PDP fa za ku yi da ita?
Ka ga mu fa akwai jarumai a cikin mu. Idan ka juya nan, kana so baka so sai ka kalli mai girma Malam Ibrahim Shekarau Damo, sarkin haƙuri, ina ka fito al'umma, ina zaka je al'umma. Idan ka juya bayan ka kuma zaka ga Murtala Yusuf Bichi, sahihi, nagartacce, kyakkyawan jagora a cikin al'umma, mai haƙuri, mai ganin girman mutane. Idan ka juya ɗaya gefen, ga Kauran Bauchi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, jarumi, abokin tafiya, ko da naka kaso na ƙwarai. Idan ka shiga cikin jam'iyya ka nutsa kuma akwai Yusuf Fasaha, jarumi shi ma baka tsoro, jarumi a akwati, jarumi a siyasa. Idan ka tafi kuma ga Shehun Dashi, goga ka san hanya, sarkin fasali, sarkin azanci. Idan ka juya ya karaman su kuma, ni ce ƙaramar su, ni ce babban wayancan mutanen, Hajiya Zainab Gwale, zakanya a gidan mai girma Sardaunan Kano.
Za ku iya kawo Kano ne?
Ga haƙora, ga fika, sannan ga zafin nama. Kano ai kaman ta zo hannun insha Allahu, maganar PDP ake zalla.
Hajiya Zainab Gwale kenan daga jam'iyyar PDP. PDP da shi ma matashi Alin Shekarau Sharaɗa ke mamaki yadda jami'an gwamnatin Kano suka gaza bayar da amsar tambayar da suke musu kan sha'anin ayyukan raya ƙasa.
Shi dai na goda duk lokacin da zaka ga ya shigo gidan rediyon nan ba abin da zai sai dai ya zo ya riƙa kalubalantar mutane waɗanda suke mutanen alkhairi, mutanen kirki, wanda suke dasa alkhairi, amma ba za ka taɓa zuwa ka ji yau na goda ya fito na musamman ya zo yana yabawa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Mai girma na goda, ina jan hankalinka, idan ka sake kana taɓa muhibbar mai girma wato Sani Tangalala, na rantsi da Allah ni Alin Shekaru babu wata rana da za ka zo ka taɓa shi mu rabu da kai, domin mai girma Sani Tangadala mutum ne wanda duka 'yan midiya ina mai tabbatar maka samun irinsa billahi azim sai an bincika.
Wani ya ce yabon kan koke a wannan waje.
Ba wannan magana ba ce Abdulkadir. Na goda abin da muke jan hankalinka, muna ji kana zuwa kana cewa mai girma Sani Tangadala an bashi mota ya kai ta, to alhamdulillah mai girma Sani Tangadala mota sace ba ya kai ta, idan zuwa ya jefa ta a cikin kogi mu alhamdulillah ta sace, wanda kai kuma aka san haka ina mai tabbatar maka a cikin gwamnatin ku aka baka haƙƙin mutane wanda ka raba wa 'yan midiya ne wanda suka yi wa wannan gwamnatin taku wahala, amma har a yau har gobe shiru kake ji ba a biya su kuɗin su ba. Kuma sannan mun san ka da irin Allah ya baku mu samu irin na siyasa wanda ba kai a gidan mai girma Murtala Sule Garo, ba kai gidan mai girma Barau Maliya, ba kai gidan mai girma Sunusi wanda shi kansa ba dan siyasa ba ne.
Sani ko suna da kusanci da shi?
Babu wani kusanci, ai mai girma Sani Tangarala wani fa magana ya zo ya ajiye a bashi amsa, amma aka kubuce da wannan bada amsa ake zuwa ake taba muhibbarsa.
Amma da amsa suka bayar.
To ai ina mai tabbatar maka har a yau in banda mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya ce mu dakata da wannan rigima, billahi azimu ba za su iya bada amsan nan ba, kuma wallahi da ina mai tabbatar maka sai mun kai su kasa a siyasa. Amma tunda mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya ce mu dakata, mun dakata. Amma in dai baka dakata da taba mai girma Sani Tangarala ba, billahi azimu ba za mu rabu da kai ba, domin nan fagen na siyasa ne. Ina mai tabbatar maka duk sanda ka zo ka taba shi wallahi sai mun dawo, ba za mu rabu da kai ba, domin irin mutuncin da yake wa mutane. Kai har a yau gwamnatin da ke hannunku ba yadda za a yi a ce kun tamke mutanen ku a ce sun zo suna kalubalanta kai, amma ina mai tabbatar maka mu Alin Shekaru wallahi ba za mu rabu da kai ba. Idan kana cin ƙasa to ka kiyaye.
Ba wai iya Alin Shekaru ne ke da irin wancan tunani na yabo ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ba, hatta 'yan siyasa irin su Sani Aminu Tudun Wada cewa yake sun gamsu da wancan wakilci.
Tun da muke yin mulki a senatorial ɗin nan, sanatoci da muka yi tun daga 99 zuwa yanzu, magana ta Allah ba mu taɓa samun sanatan da yake wa al'ummar karamar hukumar Tudun Wada aiki tukur ba kamar Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Godiya zan masa akan wani sabon bohol da ya kawo mana guda 15 a mazaɓu 11 da muke da shi na karamar hukumar.
Tudun Wada. Bohol ne tuka-tuka irin na sha ruwa da ake yi na karkara. Duba da yanayin bamu da abin da yake matsalar babba a karamar hukumar Tudun Wada irin ruwan sha. Cikin ikon Allah, Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan mazaɓu namu guda 11 duk kowa ta samu wata biyu wata uku. An yi a wannan tuka-tuka a garin Sabuwar Kasuwa Dalawa Ward, an yi a garin Burimburin Ward, an yi a garin Unguwar Dole Yaryasa Ward, an yi a Ƙofar Gari Yaryasa Ward, an yi a Jammaje Sabon Gari Ward, an yi a Alhaji Salihu Bagobiri Mox, an yi a NYC Model Primary School Elont Baraida Road, an yi ta a Imamu Malik Secondary School, an yi ta a Faskar Ma'aji Jan Dutse Ward, an yi ta a Yalwa Jita Ward, an yi ta a Nata'ala Ward, an yi ta a Karefa Ward, an yi ta a Sabon Gari Shuwaki Ward, an yi ta a Tudun Wada Tsohon Gari, an yi ta a Tudun Mai Shuni Tsohon Gari. Al'ummar karamar hukumar Tudun Wada, muna gode Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila akan wannan ayyuka na alkhairai da yake maduba da ai ba mu kaɗai bane. Local government 16 yake wakilta. Kwanaki na zo na yi magana akan rijiyoyi da aka yi mana na noman rani wajen guda 400 aka yi. To me za mu ce? Sai dai mu gode Allah. Muna gode Allah Ubangiji, wannan kujera da ya baka Allah ƙara maimaita maka ita, ya ƙara maimaita maka Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Al'ummar karamar hukumar Tudun Wada, muna godiya duk da Tudun Wada garin ka ce. Ma dai wannan abubuwa da kake mana ka saka alkhairi da alkhairi ne. Ubangiji Allah ya ci gaba da baka nasara. Allah Ubangiji ya ci gaba durƙusar da muke.
To amma Sani Aminu Tudun Wada na faɗin hakan ne lokacin da shi ma takwaransa Dattijo Sani Garka ɗan Batta Santoriya ta Arewa ke cewa su ma nasu sanatan Honorable Barau Jibrin ya ciri tuta wajen gudanar da ayyukan alheri.
Abin da yake tafi da ni a matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka kudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Mu Santoriya ta Arewa, kowace lokal gamman ka sa mana wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman kai mana tiyata irin na Abuja. Saboda haka ga wani tuntuɓi daɗin guhi, shekarar jiya jiyan nan ya biya wa yara makaranta za su je su yi digiri a jihar Kano gaba ɗaya mutum 2,500 ya biya musu kyauta, maza da mata. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi, musamman mu ɗan Bata lokal gamman kai mana sitadiya ta wasa na ƙwallon ƙafa na yara matasa, sannan kai mana ringiro wanda in za ka daura sai ka ga dama za ka bi cikin garin ɗan Batta. Ga takin zamani ka kuma rabawa wato malaman tsangayu da hedimastoci da farin zubul farin zubul duk ka ba su takin zamani kyauta.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoriya ta Arewa. APC da kamar yadda aka sani tuni wani kwamitin sasanci da kawo haɗin kan 'yan jam'iyya ya bulla a ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma a wannan rana aka jiyo shugaban ƙungiyar kansilolin APC ƙasa kuma tsohon kansilan gurin gawa Honorable Musliu Yusuf Ali na wasu jawabai yayin da wancan kwamiti ya kai ziyara ga tsohon kantoman Kumbotso Honorable Nasiru Usman Na'ibawa.
Mai girma tsohon kantoman ƙaramar hukumar Kumbotso kuma daga cikin masu ruwa da tsaki na wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka, Honorable Nasiru Usman Ziko. To yau wannan tawaga ce ta APC Unity and Reconciliation Group Kumbotso Local Government muka yi tattaki don mu zo mu gabatar maka da wannan group namu wanda zallan 'yan jam'iyyar APC ne masu kishinta, kuma daga cikin masu ruwa da tsaki wasu esco ne na jam'iyya a ƙaramar hukuma, wasu tsofaffin kansiloli ne, wasu kuma ƙungiyoyi ne na mata na jam'iyya, wasu kuma wato jagorori ne ko ciyaman kokas na mazaɓu a wannan jam'iyya mai albarka a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda muka haɗa muka dunkule muka cure domin tabbatarwa ga an samu haɗin kai daga dukkanin sassan wannan jam'iyya, kuma an gudu tare an tsira tare, wanda zai zamanto cewa dukkan kurakuran da muka samu a zaɓe na baya da kuma dukkan matsaloli da muka samu za mu haɗu mu ɗinke su, a yi sasanci, a yi zumunci, a so juna da ƙaunar juna, yadda zai zamanto in dai an yi zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso za ga APC ce ta lashe dukkan kujeru tun daga sama a ƙasa.
Kammala jawabin Honorable Muslim Yusuf Ali ke da wuya sai aka jiyo Honorable Nasir Usman Na'ibawa na mayar da jawabi.
Wanda yasa na ce a yi introducing kai, domin babu wani bako da za a yi sabuwar magana ta Kwankwaso ko ta siyasa. In daidai muke mun sani, in ƙarya muke mun sani, idan ma inda matsalar take an san inda za a an san inda matsalar take. Haka za ka duba idan wani ya maka laifi a local government ɗinka, a garin ka barar, kai ma abincin ka za ka barar. Kyale shi a ci zaɓen, wani ne zai je da kono don ya ɗauko.
Wallahi Allah ne zai sa wani soyayya ka.
So idan za mu tsarkake zukatanmu, Allah zai tsaita da mu. Sannan wanda yake da wani ɗan takara ko wani mutum da ya zama shine jigo, idan da gaske yake wannan mutum ya ɗore ya ajiye shi a gefe, amma ba hana ka mu'amala ba, amma kullum ka je ka gaya masa gaskiya.
Honorable Nasiru Usman Naibawa kenan, tsohon kantoma a karamar hukumar Kumbotso. Ko da dai APC na ƙoƙarin ɗinke barakar ta ne, gabar da Ibrahim Amas Flyover ke cewa tsarin Kwankwasiya shine mafita, la'akari da yadda gwamnatin Kano ke gudanar da ayyukan alkhairi ga Kanawa.
A wannan rana ina gode wa Rabbul Izzati, sannan ina gode wa 'yan gwagwarmaya na Injiniya Abba Kabir Dan Yusufa, bawan Allah, wanda muka rabauta da ayyuka burjik, wanda muka rabauta da jika makoshin al'ummar jihar Kano burjik. Da wannan nake gode wa Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso Gwal, wanda gaba ɗaya Najeriya ta tsaya cak, sai maganan Madugu ake. Ina ya a riga malam masallaci yan da bashin to Madugu kafin Rabbul Izzati ne, Allah ne ya kafa shi, muke cikin ɗariƙarsa, sannan muke biyayya sau da ƙafa. Wani wanda suka ƙetare iyaka su sani, in Allah ya yarda 2027 za ku san kowaye Madugu. Da wannan nake gode mai girma gwamna, domin me protocol a sakan mai kayan aiki gwamna, wasu ba za su hana a ringa taimaka mutane ba, sun yi lokacin su duk abin da za su yi sun yi. Sannan ina gode mai girma gwamna, ina gode Sanata Rufa'i Sani Hanga, kaga sanata babba, sanata mai alfanu, sanata mai gaskiya, sanatan da bai iya munafurcin siyasa ba. Ta wannan nake gode Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, Wayya alheri kenan. Sannan ina gode Alhaji na Goda, sannan ina gode Zawa'i, sannan ina gode wa ciyaman ɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sannan ina gode wa Usman ɗan Maraya. Sannan daga ƙarshe dukkan wanda zai saki layi zai karo da Ibrahim Amas fly over tashar Rami Kwankwasiya sai ta.
Kalaman na Ibrahim Amas Flyover na zaman guda da na Habibu Indabawa mai yangu-yangu da ke cewa gwamnatin na samun nasara ne sakamakon mataimaka na ƙwarai da take samu irin su Architect Ibrahim Yakubu Adamu.
Mai girma gwamna, kai abin da ya dace a harkar housing, domin da housing tana matsayin MD, ka yi nazari saboda muhimmancinta ka ɗaga likafarta ta koma ƙarƙashin jagorancin kwamishina, aka mai da ita ministry. Mai girma gwamna, wannan abin da ka yi, ka saka ɗan amana ka jajirtacce Architect Ibrahim Yakubu Adamu, wanda ka haɗa shi da ma'aikata da aka kawo wannan gurare da kan famanan sakatare Tijjani Sharif da kuma daraktoci, dukkanin ma'aikatan gidan nan suna abin da ya kamata. Shi kansa MD daman mutumin kirki ne na abin da ya kamata. Mai girma gwamna, godiyar da muke ma irin hargitsi da hayaniya da suka zo suka tarar ɓangaren gine-ginen shaguna na wajen kasuwanci mallakin jihar Kano, wanda a gwamnatin Ganduje wani an yi allocation sau biyu, wani kuma an siyarwa da wani, amma saboda fin ƙarfi an ƙwace an ba wani. Irin wannan rigingimin da aka zo aka tarar, to Architect Ibrahim Yakubu Adamu da shi da wannan MD mai albarka da mai girma PS Tijjani Sharif PS na wannan ma'aikata sun haɗa kai domin sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu na kawo maslaha da kwantar da al'umma da yin abin da ya kamata. To mai girma gwamna, muna godiya da ƙaunar al'ummar jihar Kano da kake duk inda kake aje mukami.
Amma kuma daga wani gefen ai mutane suna ta kukan cewa ana bi ana rushe musu shaguna inda suke neman abincinsu a bakin titina.
Ai kamar yadda ka sani, duk gwamnati da irin tsarin da take zuwa da shi. Idan duk mutumin da ya kalli jihar Kano ya san ta ɗauko seti tun da aka ƙirƙiri jihar Kano ba a taɓa sa ta a gwadabe wanda al'umma suka san ci gaba ya to mata gadan-gadan ba irin wannan karin. So ake jihar Kano nan da shekara 4 mai zuwa ta zama kamar a Turai. Dan maganar Najeriya ba da inda za ka haɗa jihar Kano sai da maganar Turai. Alfarma Annabi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf yanda yake fitar da al'ummar jihar Kano kunya zai ci gaba da fitar da su. Kuma kamar yadda nake gaya ma, shi kansa wannan bawan Allah kwamishina na Housing Architect Ibrahim Yakubu Adamu, daman shine nan ya zana Bandirawo, shi ya zana Kwankwasiya, shi ya zana Amana. Bacin duk ya zana wayannan, yau aka zo aka ɗabbaka su, amma saboda gilli na Ganduje sai da ya kashe wayannan abubuwa. Amma yanzu mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta yawun kwamishina na Housing Architect Ibrahim Yakubu Adamu an ba da umarni duk wanda ya san bai tare ba ya je ya tare, musamman a Kwankwasiya, wanda yake da kango ya zo ya gina. In ba za ka iya gina ba, ka ba wani ya gina dan ya zauna. Sannan daga ƙarshe kwamishinan Housing Architect Ibrahim Yakubu Adamu ya yi kira ga al'ummar jihar Kano ka fatali a fito a yanki Katin zaɓe ga wanda shekarunsa a baya bai kai ba, ga wanda yanzu kuma ya lose ɗin tasa ko wata matsala ta sa tasa bata nan, a je a yanka domin ƙwatar 'yancin kai a zaɓen 2027, domin a kawar da jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, domin a halin haƙulayi ta jefa al'ummar Najeriya.
Habibu Indabawa mai yangu kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in sai kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.